To jama'a, hukumar DSS ta faɗi dalilin da ya sanya ta ƙwace bizojin Malam Nasir Rufa'i na fita wajen Najeriya. Kuma a yau ne Malam Nasir Rufa'i ya cika alƙawari ya karɓi gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa a cikin garin Abuja. Dai muhimman abubuwa guda biyu ne suke faruwa da Malam Nasir Rufa'i. Yau Litinin ne Malam Nasir Rufa'i ya karɓi gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa domin bincikar. Haka zalika a yau ne yake bikin cikar shekaru 66 a duniya. Wannan kuma akwai wasu abubuwa guda biyu, domin hukumomi guda biyu ne suke neman su binciki Malam Nasir Rufa'i. Hukumar ICPC da kuma ita kanta hukumar DSS. Hukumar DSS ta bayyana ta ƙwace bizojin Malam Nasiru Rufa'i na fita wajen ƙasar ta Najeriya. Kuma batar wani matashin ɗan siyasa mai suna Dadiyata a tun shekara ta 2019. Aka bayyana matashin ya kasance na ƙalubalantar gwamnatin Malam Nasiru Rufa'i a lokacin. Kes ya faru ne a tun shekara ta 2019, amma a yanzu siyasa ta tado da wannan abu. Malam Nasiru Rufa'i ya karɓi gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa a ranar Laraba zai sake karɓar gayyatar da hukumar ICPC ta yi masa. Me ra'ayi game da wannan abubuwan da ke ci gaba da faruwa da Malam Nasiru Rufa'i a daidai lokacin da siyasa ke matsuwa? Mu ji ra'ayin comment section. Allah ka mana jagora.